Wannan hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka saukar da ayar yin aikin hajji, sai ya ce da su: "Ya ayyuhan nasu, kutiba alaikumul hajja fa hajju." Ya ku mutane, an wajabta muku aikin hajji, don haka ku je ku yi aikin hajji wanda ya samu dama. Sai wani ya ce: "A kulla amin ya Rasulallah, kowace shekara sai mun yi?" Sai manzon Allah ya shiru. Ya sake ce: "A kulla amin ya Rasulallah, kowace shekara ne?" Sai da ya maimaita tambaya sau uku, manzon Allah ce: "Waye mai tambayar nan?" Ya ce: "Ni ne." Ya ce: "Lau qultu na'am la wajabat." Ya ce: "Inda na ce eh, da ya zama wajibi kowace shekara dole sai an yi aikin hajji. Wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba, ko kuma walau wajabat ma ataqtumuha, inda ta wajaba kowace shekara ba za ku iya ba, kuma da sai a ce dole in kun ki kuma a ce kun yi sako."